بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan rana ta Juma'a 18 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 27 ga watan 8 na miladiya 2021, cikin wannan halka mai suna Kyakkyawa Abun Koyi, wadda muke tattaunawa akan lamarin Sayyidina Rasulullah. Har yanzu yan uwa muna cikin nasaba ta Sayyidina Rasulullah. Wannan nasaba wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaba manzan Allah komai, ya zaba masa wanda suka haifo shi tun daga Annabi Adamu alaihi salam. Kuma cewar abun koyi ɗin nan, shi fa Annabi sallallahu alaihi sallama musulmi ba shi da wata mafita, ba shi da wata mafaka, sai ya yi koyi da sai na Rasulullah zai samu cimma nasara a rayuwarsa. Wannan shine abin da yake Allah ya zaɓa haka. Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanto daga cikin wannan nasaba ta sai na Rasulullah tun daga Annabi Adamu alaihi salam. Za mu tashi akan kaka na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na bakwai daga ƙasa, na 16 daga sama. Idan mun ce daga sama, daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu har zuwa inda za a zo zuwa ga Abdullahi walidin manzo Allah. Domin shi manzo Allah a bisa ruwaya mafi inganci, akwai ruwayoyi waɗanda akwai saɓani a cikinsu wanda ba mu shagalta cikin karanto waɗanda suke da saɓani ba. Mun karanto waɗanda suke da inganci daga annabawan nan manzanni. Daga nan sai mu ɗauka daga Adnan har zuwa ga Abdullahi walidin manzo Allah. To daga Annabi Adamu zuwa Abdullahi za ka ƙirga waɗanda suka haifi manzan Allah mazaje mutum 27 ne. Kuma wannan lamba 27 lamba ce mai sirri wanda da Allah zai ba manzan Allah Alƙur'ani a daren 27 ya bashi, daren Lailatul Qadr. To waɗannan iyaye guda 27 su ne kamar haka: Annabi Adamu alayhi salam, sai Annabi Shisu, manzan Allah ya biyo ta jikinsa kamar yadda mun karanta a baya, sai Annabi Idrisu, sai Annabi Nuhu, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Ismailu. Waɗannan su ne guda shida. To daga nan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi karanto nisabarsa, in ya fara da Abdullahi yau sama, in ya zo Adnan tsayawa yake. Mun karanta daga Annabi Ismail zuwa Adnan an samu mazaje wajen mutum 39. Haka an samu a tsakanin wasu annabawan, amma da yake malaman sira ɗin suna kawo akwai rauni ko saɓani, sai muka ƙyale su saboda ya zamana mun karanci abin da muke ganin mafi inganci. Tare ku da cewar ana karanto wannan silsila ta manzo Allah, duk waɗanda annabi ya biyo ta jikinsu akwai silsilar da take karanto sunayensu. Mun karanto su a baya wasu lokuta. Saboda haka daga Annabi Ismail ɗin nan sai ka zo Adnan, kaga shine kamar na bakwai, domin Annabi Ismail shine na shida a cikin waɗancan annabawa. Shi ko Adnanu kaka ne wanda ya danganta ga Annabi Ismailu, to shine na bakwai. Sannan ka zo Ma'adu, sannan ka zo Nizar, sannan ka zo Mudar, sannan ka zo Ilyas, Mudirika, Huzaima, Kinana, Annadar, Malik, Fihir, Ghalib, Lu'ai, sai Ka'abu wanda muke ciki, wanda daga nan za mu yi ƙasa har ya zuwa ga Abdullahi walidin manzan Allah. Tatawwara fil atwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi karman muqaddasa. Shi ya biyo cikin tsatsanni da jukkuna na annabawa, duk lokacin da zamani ya wuce sai fita cikin wata tsarkakakkiyar wato zuriya. Lam tazal fi dama'iril kauni tukhtaru lakal ummahatu wal aba'u ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya. Saboda haka yanzu muna kan Ka'abu. Ka'abun nan daga nan sai Murra, daga nan sai Kilabu, daga nan sai Kusayyu, sai Mugira wanda ake kira sa Abdul Manaf, sannan sai Hashimu, sai Abdul Muttalib, Sai Abdullahi walidi Rasulullah Muhammad Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika safi, shine Abdullahi huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Shi manzo Allah shine Abdullahi, wa innahu lamma qama Abdullahi, wato Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi, sai da Allah ya haɗa guda uku. Shi dan Abdallah ne, kuma shi Abdallah din ne hakikatan, kuma mahaifin Abdallah. To saboda haka muna kan Ka'abu. Ka'abu ɗan Lu'ayyu. Wace ce matar Ka'abu? Matar Ka'abu sunanta Wahashiya ‘yar Shaiban, ita daga Bani Fihir take. Ka'abu da wannan mata tasa Wahashiya su ne suka haifi Murratu, shi Murratu ɗan Ka'abu. Wace ce matar Murra? Sunanta Hindu ‘yar Sarir, daga Bani Fihir ita ma take bin Malik. Shi Murra wa ya haifa? Kilabu ya haifa, Kilabu ɗan Murra. Sunan Kilabu Hakim, kaka na biyar, wanda da shi Sayyidina Rasulullah da sai da mahaifin manzo Allah Abdullah da Sayyida Amina sun haɗe a wannan Hakim, kaka na biyar ɗin nan, a nan suka haɗu. Shi Hakim ɗin nan ana masa laƙabi da Kilabu ne. Me yasa ake cewa da shi Kilab? Gashi ko suna ne na jam'in karnuka, domin kalbu kare kenan. In an ce kilabu jam'in suna ne na karnuka. To wace hikima, kowane dalili? Dalili, mutum ne jarumi mai yawan fita farauta da ya tirenantar ya koyar da karnuka. To shi sa saboda yawan fitarsa farauta ake kiransa kilab, ma'ana kamar sahibu kilabin, ma'abocin karnuka kenan. To wace ce matar Kilabu? Sunanta Fadima yar Sa'ad. Wato daman mun ce ma kamar yadda muka lissafo maka Atikawa Atikawa, to manzo Allah yana da Fadimawa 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 sallallahu alaihi wasallam, wato Fadima da yawa kenan. Ita sunanta Fadima yar Sa'ad, ita yar ƙasar Yemen ce. Silsila sai ta bi ta kawo maka wannan dangi dan ka san zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓu. Za ka ji su masu kyauta, masu jarumta, masu son mutane, masu hidimtawa al'umma. Saboda wato a dalla-dalla ka ce annabi bai tsinta a ƙasa ba, amma tun azal Allah ya riga ya zaɓe shi. To saboda haka ita Fatima yar Sa'ad yar ƙasar Yemen ce, daga Bani Azad, wadda ake kiransu Azad Shanu'a. Su Shanu'a, me yasa ake kiran wannan kabila Shanu'a? Mutane ne waɗanda suke da jarumta, ba sa ɗaukar raini. Duk lokacin da ka musu farmaki, to in suka riko gare ka sai sun kai ka ƙasa. Ma'ana a zamaninsu jarumai ne. Shine Shanu'a, daga albagba ne, wato kamar riko da kai farmaki ko kuma rikon gabar yaƙi. Tunda dama tarihin Larabawa yana nunawa su mutane ne masu yaƙoƙi. Annabi ya zo ya sasanta su, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari wa anqadhakum minha. To saboda haka su wannan Banu Shanu'a, wadda Fadima yar Sa'ad take da cikin su, kabila ce wadda a ƙasar Yemen suke, su ne kamar sarakunan ƙasar Yemen. An sa musu haka ne saboda shari'a da take tsakaninsu. To ainihin daga nan sai wa shi wato Kilabu wa ya haifa? Kusayyu ya haifa. Kusayyu ɗin nan sunansa Zaidu asalan. An sa masa Kusayyu ne saboda mutum ne mai bibiyar sadar da zumunta a cikin 'yan uwa. Yana da lissafin 'yan uwansa, tattaki yake yi takanas irin ta garin nan, ya je ziyarci ɗan uwansa, 'yan uwansa wato na nesa. Daga a kusa ne aka samu Kusayyu ɗin, wato mai bibiyar dangi kenan. Kuma a zamaninsa shi shugaba ne na Qurayshawa. Kaji dai manzo Allah kenan, dan shugaba, dan shugabanni ne, kuma shine ma shugaban shugabanni ɗin, Sayyidu Sadati. Saboda haka Usayyu, wanda ya kira Zaidu dan Kilabu ɗin nan, mutum ne jagora a cikin Qurayshawa ƙwarai da gaske a zamaninsa, kuma mutum ne wanda yake mai siffantuwa da kyakkyawan tunani. Yana da kyakkyawan tunani, ya kirkiro wa Larabawa abubuwa na ci gaba kamar yadda muke so a yanzu a cikin al'umma. In aka kawo ka a cikin al'umma ka, a nahiyar ka, me ka kawo wa al'ummar ka ci gaba? Abin da ake nema kenan. Ba neman jagoranci ne abin zargi ba, a'a, wani ci gaba ka kawo wa al'ummar da kake wa jagorancin kawai shine abin nema. To saboda haka shi Kusayyu yana da irin wannan tunani, kuma ya jibinci hidima ga ɗakin Allah. Ya kasance shine ya jibinci yi wa ɗakin Allah riga, shine mai ciyar da baƙin alhazai na jahiliya, Shine mai shayar da su. Haka ya ɗora kansa kai, shi ya ƙirƙiri gidan tattaunawa, Darun Nadwa ɗin nan, inda lokacin da maza Allah zai hijira, in ba a manta ba da muka kawo ɗarafi na hijira kafin mu zo, ai tattauna da aka yi a Darun Nadwa, wato gidan tattaunawa. To Kusayyi ne ya tunanin ya kafa wa Larabawa inda za a dinga yin mitin, inda za a dinga tattaunawa. Kaga tuni suke da wannan fikira. Ashe duk al'ummar da ba ta haɗuwa ta tattauna abin da zai fishe ta, to akwai sauranta. Dole ne al'umma, waltakun minkum ummatun ɗin nan yad'una ila khair ɗin nan. To al'umma su waɗannan Larabawa kakannin manzo Allah, Usayyu ya samu wannan fikira, duk abin da ya taso sai zai kirawo taro a karɓi shawarwarin mutane, kuma haka ya ɗora su, domin hatta a hijirar manzo Allah ai shawara suka tattauna, saboda sun gaji wannan abin. To saboda haka shi ya assasa wannan gida Darun Nadwa, wato gidan tattaunawa, kuma shi ya assasa ƙulla tutar yaƙi. Ƙulla tutar yaƙi an kamar yadda muka faɗa, Kusayyu saboda sadar da zumunta ne. To wace ce matar Kusayyu? Sunanta Hubba, 'yar Hulailin, 'yar Bani Khuza'a ce, Larabawan nan na Bani Khuza'a. To ita matarsa 'yar canci. An danganta wannan daga izuwa Bani Khuza'a ɗan Amr, ɗaya daga cikin ƙabilolin nan na Qami'a ɗan Iliyasu ɗan Mudar. Sun kasance su waɗannan Bani Khuza'a da su ne suke jibintar ɗakin Allah kafin Ƙuraishawa su karɓa. Kai Kusayyu ya kai inda ya kai lokacin da ya zo rasuwa, saboda ya ƙirƙiri abubuwa na ci gaban Larabawa, sun samu habara a zamaninsa. To da ya zo rasuwa yana da ‘'ya'yaye kamar guda huɗu, amma mashahuran cikinsu akwai Abdiddar, akwai Abdumanaf. Shi manzo Allah ya biyo ta jikin Abdumanaf. To shi Kusayyu da ya zo rasuwa sai ya tattara waɗannan mukamai gaba ɗaya sai ya baiwa Abdiddar. Wato da ya baiwa Abdiddar, to ‘'ya'yan Abdumanaf suka ce ba za su bar wa ɗan uwan babansu wannan mukami ba, sai dai duk yanda za a yi, ko taɓare ko a yi ta rigima. Suka so su buɗa sosai, sai masu hankalin cikin suka ce a'a, abin da za a yi, a zo a raba kayan nan na mukami. Waɗannan 'ya'yan Bani Abdiddar a basu ɓangare kaza, 'ya'yan Bani Abdumanaf a basu ɓangare kaza, amma a ƙyale wasu abubuwan a tsakani, kamar ya zama family house da ake yi, a ajiye wani abu a tsakani wanda kowa zai dinga mu'amala da shi. To sai Allah ya sa sai suka karɓi wannan ra'ayi, sai suka zo suka raba waɗannan abubuwa da shi Kusayyu ya ƙirƙira, sai suka baiwa Bani Abdiddar wato kulawa da rigar Ka'aba, sai suka bata wannan mukami. Kuma da shari'a ta musulunci ta zo sai ta tabbatar musu da wannan abin. Har yanzu su ne suka zama Banu Shaiba bin Usman ɗan Abi Talha ɗan Abdul Uzza ɗan Usman ɗan Abdiddar, har yanzu a hannunsu take, musulunci ya tabbatar musu da ita. To saboda haka da aka bai Bani Abdiddar wannan rigar Ka'aba, su kuma Banu Abdulmanaf inda manzon Allah zai biyo kenan. To su kuma sai aka ba su ciyar wannan, aka ba su shayar wannan, har lokacin da wannan ciyarwa da shayarwa ta zo har hannun Abbas dan Abdul Muttalib, babban nan na manzon Allah, wa Hamzatu wal Abbas azkuru Ja'faran wa shabah Abahannas. To har hannun Abbas ta zo dan Abdul Muttalib, kuma har zuwa ƴaƴansa, haka dan abin ya dinga towa. To ƙulla tuta fa da kuma gidan tattaunawa ɗin nan, sai suka ce sun bar shi a tsakiya, kowa zai iya mu'amala da shi. Kaga sun fitowa da kansu maslaha. To da musulunci ya zo sai ya wato ruguza wannan ɓangaren tuta da tattaunawa, sai aka miƙa shi a duk wanda ya zama halifa ta musulmi ya ɗora wannan mukami ga wanda ya ga ya cancanta. To a nan idan muka duba wannan Larabawa da dangantakarsu, mutane ne masu kyauta kamar yadda muka faɗa, domin za mu samu Muɗallib a nan gaba, wanda wato ɗan uwa ne na Hashimu, wanda in mun zo shi sunansa ma Alfayyab, kamar yadda Hausawa mu yanzu sun ga mutum mai kyauta su ce maliya ko teku, sun ce maliya, ai kyauta ce take jawo haka. To haka suke. Kuma anan ni dai na yi wani tunani ƙwarai da gaske, Larabawa Allah ya zaɓe su, ya ba su irin wannan kyauta da rashin hassada da rashin taɗiya. Yanzu aikin nan da ake zuwa aikin haji, da za a ga duk duniya tana zuwa, a je a cika garin nan, amma za a ci a sha a dawo, kaga wani ma ya dawo bulbul saboda ya je garin, kuma garin na karɓar baƙi ne, babu garin da yake karɓar baƙi irin ƙasar Saudiya. Ko shakka babu, inda hukuncin aikin haji a wasu ƙasashe yake daga ƙasashen mu na Afirka ko ƙasashe masu handaman nan, wata rana sai an waye gari Abin inda alhajin ma zai kwana babu. An yi sama da faɗi da wasu abubuwa, amma sai Allah ya sa duk wanda ya je cikin su kyauta zai ga suna yi tun ba da azumi ba, har rige-rige ba suke. Balarabe zai fito ya turo yara, wai in yaro ya kawo masa wanda zai ci abincinsa, to yaron yana da wani kamashi, za a ba yaron sallama, gayya suke yi, zo ka ci abinci na, zo ka ci abinci na. Garin daɗi ba kusa ba. To amma Allah ya riga ya zaɓe su ne, saboda kai daga jin rayuwar wasu ka san taka ba haka take ba. Abin da nace, in an ajiye abin da a ce a ƙasar Afirka ake irin ko wasu ƙasashe ake aikin haji, da wata rana sai an ji kunya tun ma ba ga ba ga ba ga. Ya to Allah gafarta malam, kana ji wani lokaci a ce kaza ya bata, miciji ya laƙume kuɗi ko biri ko wani abu, ka taɓa jin wannan? To Allah ya zaɓi Larabawa ne, Allah ya tabbatar musu da wannan lamura, mu ma Allah ya gyara namu halayen. To saboda haka shi wannan matsayi na Kusayyu an rabawa 'ya'yansa. Saboda haka daga nan Kusayyu a cikin silsila ta manzo Allah da wannan sai Abdumanaf. Shi Abdumanaf shine dan Kusayyu, saboda shine wato kaka na uku daga ƙasa kenan. To shi wannan Abdumanaf sunansa asalan Mugiratu ɗan Kusayyu, sunansa na asali Mugira, Mugira sunansa ɗan Kusayyu. Saboda haka lakabin da aka masa lakabi ne na Abdumanaf. Matar Abdumanaf yaya sunanta? Sunanta Atika bintu Murra. Saboda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan Atikawa ne, kamar yadda zamu zo ɓangaren lissafin Fadimawan manzon Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan Atikawa ne, yana da dangantaka da sunan wance sunanta Atika, wance sunanta Atika. To ita wannan mata ta Abdumanaf ita ce Atika 'yar Murra, 'yar Bani Sulaimi ce, Asulamiya ce, wato dan Mansur, wato 'yar Bani Sulaim bin Mansur, ɗaya daga cikin kabiloli na Kaisu Ailan ɗan Mudar. Ita wannan Atika su ita ce mahaifiyar Hashimu. Hashimun nan dai wanda zai je Madina ya aure, ya auri Salma, Salma ta haifi Abdulmutallib, Abdulmutallib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi manzan Allah, wanda da manzan Allah ya hijira saboda wa ma kana rabbuka nasiya, taguwar manzan Allah sai ta je unguwar wannan mata Salma wadda za mu zo kanta, matar Hashimu ce. To saboda haka ita wannan Atika ita ce mahaifiyar Hashimu ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake da waɗannan Atikawa, an ce sunan mahaifiyar Abdulmanaf ma a wata ruwaya sunanta Atika ita ma. Saboda haka ita wadda ta haifi Wahabu, Wahabu mahaifin Sayyida Amina, ita ma sunanta Atika. Atika ta haifi Hashim, sunan mahaifiyar Abdulmanaf Atika, sunan mahaifiyar Wahabu mahaifin Sayyida Amina Atika. Kaga nan Atikawa uku alal akalli sun fito, wanda Atikawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka lissafi sun kawo sun zo wajen su 12 Atikawa. Saboda haka ai kaga Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya zo da yau manzon Allah salati da ya yabo, da yake shi bambaɗi ne, sha'iri ne na manzon Allah, khadimin manzon Allah ne, madihi ne na sayyidina Rasulullahi. Sai yake faɗa a wannan haƙƙin Atikawa, yana cewa hamamatu wa daddawi wa ilaki malaki faqad jili ta zakara na jalal awatiki.
Alayhi salatu llahi thumma salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
Hamamatu wa daddawi wa ilaki malaki faqad jili ta zakara na jalal awatiki.
Alayhi salatu llahi thumma salamu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
Wai Maulana Shehu Ibrahim ya zo wucewa ta kwari, sai kurciya tana ta yin kuka, tana ta yin kuka. Ya ce ke kurciya, ni wannan kukan da kike baki yankewa kin tuna mini ambatan manzan Allah, ni ma ba zan huta bari in ci gaba da ambatan manzan Allah, domin man ahabba shay'an akasar min zikiri. Shine hamamatu wadi dawi, yake kurciyar wadi dawi, wai laki me yake gare ki ne malaki fakadi tilini yanzu kin motsa mini tazakara ambatan najilal awatiki dan Atikawa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine dan Atikawa, sallallahu alaika wa ala alika wa sallama. Manzo Allah kenan. Allah ya bar mu cikin ƙaunarsa da koyi da shi. Atika ta farko wadda aka faɗa ita ce Atika bintu Hilal bin Falij ɗan Zakawana, ita ce mahaifiyar Abdulmanaf. Sannan Atika ta biyu a nan da muka kawo ita ce wato ‘'yar Murra ɗan Faliju, ita ce mahaifiyar Hashim. Ta uku kuwa ita ce Atika 'yar Aukas ɗan Murra ɗan Hilalu, ita ce mahaifiyar Wahabu, mahaifin Sayyida Amina. Shi manzan Allah ɗan Amina ne, Muhammadul Amin, wala jadhu Amina fi baladin aminin. Hatta Jibrilu sai da Allah ya sa masa amin, muta'in samma amin, saboda manzan Allah amintacce ne. Larabawan jahiliya saboda amana da suke ba manzan Allah su riƙe su same ta ba gara ba zago, suka ce wannan sunansa Muhammadul Amin. Su suka sa masa ma wannan daman dai azal Allah ya ɗau sunan ya ba manzo Allah. Amma sauran annaba za ka ji suna cewa inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Amma shi manzo Allah wal haqqu ma shahida bil ada. Saboda haka sai da Amina kenan. Daga nan sai wa? Sai Hashimu, Hashimu dan Abdul Manaf kenan. Saboda haka shi Hashimu ɗin nan ane masa kinaya da Abul Haris, kinaya ce ga Abdul Muttalib, domin Abdul Muttalib ɗin nan asalin sunansa Harisu, ko an samu suna Shaibatul Hamdi, saboda lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi an same shi da furfura. Shi Abdul Muttalib da furfura aka haife shi, shi sa aka sa masa Shaiba, haka mahaifiyarsa ta sa masa ita ainihin Salma. Saboda shi Hashim mutum ne mai yawan fatauci, shi ne ya fara assasawa mutane na Larabawa tafiyan nan ta lokacin sanyi da lokacin zafi, wanda Allah ya ambace ta li'ilafi Quraish ilafi murilata shita'i wasayf. Saboda haka ya zo wucewa ta Madina, shi Hashimu zai tafi ƙasar Sham, shikenan sai biyo ta ainihin unguwar Banin Najjar a cikin garin da ake kira Yasriba kafin manzon Allah ya koma, wacce zama Madina manzon Allah. Da ya zo cikin Banin Najjar sai ga wata wato mace budurwa wadda ta ƙayatar da shi, Salma ce, sai ya nemi aurenta. Da ya nemi aurenta suka ce suna da sharaɗi, in dai ya aure ta sai dai barta a nan, ko kuma an ta yi ciki ya dawo da ita nan ta haihu. To dai ya aure ta ya tare a nan, bai ma komo da ita Makka ba, sai tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Sham, sai ya gaba. To da ya je ƙasar Palestine, a nan Allah ya karɓi ransa. To kuma ita ta ɗau ciki wannan Salma, sai ta haifi shi Abdulmutallib da barbara, sai aka sa masa Shaiba, Shaibatul Hamdi, haka aka sa masa, ko Harisu. To har sai da ya shekara 7, su mutanen Makka ƴan uwan Hashim ba san akwai ɗan ɗan uwansu ba, wanda za mu zo nan gaba, wanda akwai ɗan uwan Hashim da ake kiransa Mutallib, wanda asalin lakabin Abdul Muttalib da Mutallib, shi Mutallib ɗin ne ya zo Madina ya tafi da wannan ɗana su, wanda wannan ɗanɗano muke jiran rabo, amma dai wasu abubuwa sun fito daga ciki. Saboda haka shi Hashim jagora ne a cikin Qurayshawa tun a jahiliya, ya jibinci wannan shayarwa da ciyarwa ta alhazai ɗin nan kamar yadda muka faɗa a baya, ya jibinci haka. Kuma shi ne wanda ya fara yi wa baƙin alhazai yin tuwo a sarit, domin Laraba sun fasara sarit tuwo, shi ya fara ƙirƙiro a yi musu tuwo saboda ciyarwarsu da shayarwarsu. To saboda haka Hashim haka Allah ya bashi wannan matsayi. Saboda haka matarsa sunanta Salma kamar yadda muka faɗa, ‘'yar Amru, wato tana daga cikin Banin Najjar, Larabawa na Madina, kuma Banin Najjar ɗin daga cikin Hazarjiyawa, wadda taguwar manzo Allah da ta je a nan unguwar ta tsaya, saboda akwai wasiƙar da shi wancan sarki wato Tubbau ya bayar ajiye na ta gaisuwar manzon Allah, wanda wannan wasiƙa suka dinga gadon ta kabiran an kabiran, daga ƙarshe sai zamana inda wasiƙar take a nan gidan su Abu Ayyub al-Ansari wannan wasiƙar take, kuma taguwar annabi bata kwanta a ko ina ba sai da ta je wannan unguwa ƙofar gidan inda wasiƙar take ta kwanta a gurin. Shi ko Abu Ayyub al-Ansari ya zo da sauri ya ɗauke kayan manzon Allah ya shigar da shi cikin gida. To saboda haka ita wannan kaka ta manzon Allah, kaka ta biyu daga ƙasa, yar wannan unguwa ce. To shi Hashimu shi ya haifi Abdul Muttalib kamar yadda muka faɗa, sunansa Shaibatul Hamdi, saboda an haife shi da furfura. Mun faɗi irin fatauci da shi ainihin Hashimu yake yi har ya auri Salma kuma ya wuce. Saboda haka shi ainihin wato sunan wato shi Abdul Muttalib na hakika sunansa Harisu kamar yadda muka faɗa. Mun faɗi dalilin da aka sa masa Abdul Muttalib saboda ɗan uwan babansa shi a Muttalib shi ya je ya ɗauko shi, saboda shi Abdul Manaf yana da ƴaƴaye guda huɗu, akwai Hashimu, akwai Abdul Shamsin, akwai Naufal, akwai Muttalib. To Muttalib ɗin da ya ji labarin wannan Shaibatul Hamdi sai ya je ya ɗauko shi, duk da mahaifiyar Abdul Muttalib ɗin ta so ta turji Ta hana, sai ya lallame ta da ya ce mu ma manya ne, mu jagorori ne, sai ta bayar. To yana zuwa da shi Makka, sai ake cewa haza Abdul Muttalib. Da aka tambaye shi wannan, sai ya ce bawana ne. Sai ya zama ana kiransa Abdul Muttalib, amma ai ba bawansa ba ne, dan dan uwansa ne. To shi ya riƙe shi, shi Mutallib shi ya riƙe Abdul Muttalib, ya ci gaba da kulawa da shi ƙwarai da gaske. To lokacin da shi Mutallib ɗin ya rasu, shi ma a hanyar fatauci, sai ɗan uwan Hashimu ɗin da ya Naufal sai ya riƙe Abdul Muttalib. To amma ya ɗan kakkarɓe masa wasu kayayyaki, sai ya nemi 'yan uwansa Qurayshawa na cikin Makka su taimake shi Abdul Muttalib ɗin, sai suka ƙi taimaka masa, sai ya kai ƙara wurin 'yan uwan mahaifiyarsa na Madina. To saboda haka suka zo cikin wasu su 80, suka zo suka karɓa masa kayansa. To za mu tattauna akan wannan saboda lokaci yayi. Ala iya halin, saboda abu ne na kallo zuwa lokacin mu, da fatan abubuwan da muka karanta Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu iko da wato koyi da halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce wa in tu'iuhu tatadu, in dai kun bi Annabi za ku shirya. Mai sauraron mu da wanda zai ike kallon mu yanzu a sassa na yada ainihin saƙonni, in kana da tambaya ko ba mu shawara ko gyara, taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.